Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gidan Misbahu. Na marubuciya Sidiya, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sashinsu ta nufa, sai da ta fara leƙa a ɗakin Kubura ta ga bata nan, sannan ta sauko ƙasa zuwa ɗakinsu. Wanka Hasina ta sannan ta yi wa auta. Suzy ce ta shigo ɗauke da sallama. Kan gadon ta faɗa tare da faɗin, "Wash Allah, na gaji sosai. Hasina, akwai ruwan zafi a hitar toilet kuwa? Na ga kamar kun yi wanka." "I, akwai," Hasina ta bata amsa a taƙaice. Dan gaba ɗaya haushin Suzy take ji, musamman da ta ga ta fiye zaƙewa akan auren da Daddy ya ƙara. Kaya Suzy ta cire ta faɗa wanka, bayan ta fito ne tana cikin shiryawa. Take cewa, "Hasina, kin shiga ɗakin Momi kuwa?" Ɗan ɗagowa Hasina ta tana duban ta lokacin tana haɗawa auta cornflakes. Mai da dubanta ta kan abin da take kafin ta ce, "Ban je ba. Da alama ba ta gidan nan." "Ta ya aka yi kika gane, ke da baki duba ba?" "Ji fa yaya Suzy, to ni abubuwan Momi wanne ne ban riga na gama karanta ba? Muddin kika shigo baki ji tashin sauti ba, to kar ki ma wahalar da kanki da zuwa duba ta, bata nan ne kawai. Momi na nan ne za ta bari kunnuwan jama'a ya sarara?" Murmushi Suzy ta yi, ko ba a faɗa ba ta san gaskiya Hasina ta faɗi. Ta ce, "Haka ne kam, ba ta ma nan don na duba na gani." "Uhum," in ji Hasina alamar kin ji ai. Waya Hasina ta janyo tare da dialing wata namba da na ga ta saka my headache. Sai da ya kusan tsinkewa sannan aka ɗaga. "Kina ina?" Hasina ta tambaya. A mamaki na ji muryar Kubura na ji ya daki sifikar waya. Kubura da ke hotel tare da wani hamshakin ɗan siyasa suna aikata masha'arsu. Ta amsa da, "Ina gidan Hajiya Fati, ya aka yi, kun dawo ne?" "I, mun dawo, don Allah ki dawo gida haka." Na ce, "Hajiya Fatin nan ko da yaushe kuna tare kamar cingam? To idan baki dawo don mu ba, sai ki dawo don kishiyarki ai." A zaton Hasina ko faɗin hakan zai tashi hankalin Kubura ne, amma a mamakinta dariya ta ji Kubura na yi tare da cewa, "Kwantar da hankalinki baby. Wace ce kuma kishiya? Ban dawo don ‘'ya'yana ba shine zan dawo don wata aba wai kishiya? To ban gama abin da nake yi ba, idan na gama ai zan dawo ko?" Hasina tantama take anya ma Kubura ta ji abin da ta faɗa kuwa. Sake maimaita mata tai. "Momi, aure fa na ce miki Daddy ya ƙara, shine kuma kike dariya?" "Na sani ai Hasina, ba abin da ban sani ba akan auren shi. Da na so in hana ba ma za a yi auren ba, amma ban da lokacin sa ne kawai," cewar Kubura. Hasina har ta buɗe baki za ta yi magana Momi Kubura ta katse ta. "Ke ni kar ki dame ni, ki shafa min kan auta, ki kula min da ita." Bata jira me Hasinan za ta ƙara ce mata ba ta yanke kiran. Misalin ƙarfe 8 na dare Kubura ta bar hotel ɗin cikin shirinta na zuwa club. Cewar ta akwai wani babban casu da za a yi. Ita a ganinta ba abin da zai hana ta ta yi missing ɗin zuwa wannan fatin. A ɓangaren amarya Kaltun kuwa, abinci ta girka mai rai da lafiya iya ƙwarewarta. Ta shirya komai a kan dining sannan ta kira lambar Daddy wanda ta rubuta wa Alhaji na. Bugu ɗaya biyu Daddy ya ɗauka cike da kulawa. "Daddy, na gama girki, ka gaya su Hajiya ƙarama ko?" Cike da jin daɗin yadda ta nuna damuwa da 'ya'yan shi ya ce, "To zan faɗa musu, za ki gan su." A shagwaɓe ta ce, "Daddy, to kai fa?" Ya ce, "Kar ki damu, ni ba na jin yunwa, idan ma ina da buƙata Hajiya ƙarama ce mai girki na da abinci na. Hajiya ƙarama ce mai girki na da abincinta kaɗai na saba." Ƙara kashe murya ta za ta yi magana amma sai jin ta yi ya kashe wayar. Tsaki ta ja tare da faɗin, "Can da ya warka, tukunna ma ba a fara wasan ba ai." Daddy da sai a lokacin ya yi saving ɗin lambar Kaltum. Yana yanke kiran ya kira Suzy da ke kicin ita da Hasina suna shirya masa abinci. Shaida mata yayi yanda ya yi da Kaltum. Ta ce, "To Daddy, za mu je insha Allah." Shi ne amsar da ta bayi sannan ta yanke kiran. Hasina ce ta dube ta tare da cewa, "Ke da waye kuma?" Suzy ta ce, "Daddy ne wai mu je in ji anti amarya ta gama mana abinci." Baki Hasina ta taɓe tana faɗin, "Ikon Allah. Wani iya yi ne wannan kuma? Da can kafin ta zo wa ke dafa mana? Ina ce mu muke dafa wa kanmu."
Suzy da dama ta san za a yi haka ta ce, "Haba Hasina, daga abin arziki ina laifinta?" Hasina ta ce, "Kin gani ba hana ki zuwa zan yi ba, ni dai ba za ni ba, sai ke ki je ke da Auta." Auta da ke tsakiyar kicin ɗin tana wasan da ta karɓe da cewa, "Ni ma ba za ni ba." Suzy kaɗai ce ta je ta ci abincin ta dawo. Satin Kaltum ɗaya a gidan hankalinta a kwance tana cin gashin kanta. Babban abin da ke damunta shine Daddy ko sau ɗaya bai taɓa neman ta da mu'amalar aure ba. A daren ranar ta shirya tsaf don tunkarar shi. A wannan daren ne kuma Kubura ta dawo, wacce kusan tun tafiyar su Daddy ba ta gidan, sai yau Allah ya dawowarta. Kubura kai tsaye sashinta ta nufa. Da shigarta sauti ta kunna, sannan ta shiga wanka, kwalliya ta zauna ta tsantsara wanda ya amshi kyakkyawar fuskarta. Kwalliyar da rigar da ta sa sun amshe ta, kai ka ce dan jikinta aka yi rigar. Wani abun sai mata masu diri. Hasina na jin kiɗan na tashi, dariyar takaici ta yi. Auta ce ta tambaye ta, "Yaya Hasina, waye ya kunna wannan? Ko momi ta dawo ne?" Cike da takaici Hasina ta ce, "Waye kuwa zai kunna mata? Kakar ɗan ƙwairo ce ta dawo don kanta. Kya ji ma fiye da haka." Suzy da ke fitowa daga toilet dariya maganar Hasina ta bata. Ta ce, "Wallahi baki da kirki Hasina. Momin ce ma kakar ɗan ƙwairo?" Ta ce, "A'a, abin da ya fi kakar ɗan ƙwairo ce. Ai ta ma wuce nan Alkur'an," Hasina ta bata amsa ita fuskar ta ɗauke da dariya. A tare suka je duba ta. Kafin su kai har Auta ta riga su da gudu, tafe ta Kubura ta tana faɗin, "Autata ta kaina, na yi kewarki sosai." Tsuke baki Auta ta tare da cewa, "Ni baki yi kewata ba. In haka ne shine zaki yi tafiya baki je da ni ba, ni sauke ni ma na ɓata da ke." Auta ta faɗa cike da yarinta. Murmushi Kubura ta yi tare da shafo gefen fuskarta cikin sigar lallashi. "Haba Auta, yau kuma da momi ake faɗa? To ki yi haƙuri, ba gashi yanzu na dawo ba." Sallama su Suzy ne ya katse ta, gaishe ta suka yi a ladabce. Kafin suka samu guri suka zauna kan lallausan kushin ɗin da ya daidai da tsarin falon. Suzy ta ce, "Momi, da kin gaya mana zaki da ai da sai mu gyara miki waje ko? Ko mu sa a gyara." Wata uwar harara Hasina ta banka mata tare da cewa, "Me yasa kike bin sarran momi ne yayi Suzy? Kafin ki ce haka, me yasa ba za ki fara tambayar ta inda ta je ba har na tsawon sati ɗaya, kuma da izinin wa ta je? Na san tabbas Daddy bai sani ba." Alama Suzy ta yi wa Hasina alamar ta rufe mata baki. Amma Hasina bata ji ba ta ɗora da, "Ya ga gaskiya ga rantsuwa, idan ma ba za ta dawo don kowa ba ai sai ta dawo don mu. Tsakanin mu da mahaifiyarmu ba wani shakuwa ko jin kai, sai an yi magana ta ce tana son mu. Yanzu ki duba fa irin abin da sakacinta ya janyo mata. Gashi nan Daddy ya je ya ƙaro aure, kuma duk akan halayenta ne. Sati ɗaya da zuwan Anty Kaltum kenan amma bata san momi ba. Momi bata san ta ba. Idan ta gane irin halin da muke ciki da ke, wallahi ba abin da zaki siya mana sai wulaƙanci wanda ba za mu lamunta ba." Wata uwar tsawa Suzy ta daka wa Hasina, ta ce, "Ya isa haka Hasina." An ƙi a yi shiru ɗin Hasina ta maida mata a hasale. Sannan ta maida dubanta ga Kubura. Ta ce, "Idan baki gyara ba, ina ga an kawo wacce za ta gyara ki. Idan kuma ita ma ɗin ba a yi dace ba, ina addu'a Allah ya kawo mai canja ki da gaggawa. Ya kamata ki iya takun ki don girman Allah, kar ki ja mana gori da gore-gore. Yanzu ba mu kaɗai ba ne a gidan nan, na roƙe ki." Hasina ta ƙarasa maganar tare da haɗe hannayenta biyu alamar roƙo. Tana kaiwa nan ta ficewarta. Suzy da kamar ta ci kanta kallon Momi take idon ta cike da hawaye. Ta ce, "Momi, kin dai gani ko? Kin ga abin da son zuciyarki yake nema ya ja miki ko? Duba fa. Hasina 'yar cikinki take tsayawa a gabanki ta gaggaya miki maganganu marasa daɗi. Duk da akan gaskiyarta take, kuma duk abin da take faɗa na sani, kuma ke ma kin san gaskiya ne. Dan Allah Momi, ke malama dakata min dan Allah." Kubura ta katse Suzy, sannan ta ci gaba da cewa, "Wai ku mene naku a ciki? Rayuwata ko taku? Na hana ku kuma ku yi yanda kuke so ne? Sai ku ne 'ya'yan ciki na za ku hana ni sakata in wala? To baki isa ba, wanda ya ajiye kuma ya yi kaɗan. Dan Allah matsa min in wuce in je in yi abin da zai fushe ni." Kubura ta faɗa kamar za ta bangaje Suzy. A nan ta bar Auta ta nufi sashin Daddy.
Mamakin wani irin hali Kubura ke da shi ya hana Suzy ko da taku ɗaya. A ranta take cewa wato duk cin kashin Momi a kaina yake ƙarewa. Amma Hasina idan tana yi mata faɗa ko tari ba ta yi. To in dai hakan zai sa ta gyara, zan ba Hasina ta ci gaba da yi mata yadda take so. Allah ya kyauta shine abin da Suzy ta furta a fili. Sannan ta kama hannun Auta suka sako zuwa ɗakin su. Kubura tafe take cikin takunta na ƙasaita kamar wacce ba ta son taka ƙasa. Haka ta nufi sashin Dadi. Kaltum ce zaune kan kushin ɗin da ke cikin uwar ɗakin Dadi. Ta ci ado sai zuba fitinannen ƙamshi take. Kai ka ce ba za a mutu ba. Tana jin an shigo falon, a cewar ta ko su Suzy ne, sai kawai ta yi maza-maza ta haye kan gado ta kwanta. A cewar ta ko da su Suzy Dadi ya fito ya ganta a kan gado, zai haƙura ya bata lokacinta. Bata san Dadi ya wuce nan ba in dai akan 'ya'yan shi ne. Ganin ba kowa a falon ya sa Kubura ta nufi bedroom ɗin shi. Knocking ta fara yi don ta tabbatar ko yana ciki. Shiru, bata ji alamar akwai mutum ba. Sake knocking ta, cikin tsawa Kaltum ta ce, "Da Allah wa yake damun mutane ne haka?" Duk da Kubura bata san muryar wace ce ba, amma ta san ba zai wuce gurguntaccen auren da aka ce mata yayi ba. Bata yi magana ba sai sake knocking ɗin ɗakin ta yi. A fusace Kaltum ta taso tana faɗin, "Uban waye?" Tana buɗe ƙofar sai jin ƙarar mari kake yi tas. A take Kaltum ta fara ganin wasu taurari na mata yawo tsabar gigitar da ta yi. Sai da ta nutsa hankalinta ya dawo jikinta, sannan ta ƙara ware idanuwanta don ganin me ke faruwa. Tas ta sauke idanuwanta akan Kubura da ke sakar mata wani uban murmushi kamar ba ita ce ta wanke ta da mari yanzun ba. Masha Allah, abin da Kaltum ta furta a ranta lokacin da ta yi tozali da kyawun Kubura. Tabbas ke mai kyau ce. Kin cika duk wasu qualities na mace daga waje. Ban sani ba ko cikin ma haka yake kamar wajen. Ko maƙiyan Allah ya san ke kyakkyawa ce ta gaske. Kaltum ce take faɗin haka a cikin ranta. "Ba ni wuri in wuce, 'yan mata," Kubura ta faɗa tare da kutsa kai cikin bedroom ɗin. Da ido Kaltum ke binta har ta samu wuri ta zauna akan ɗaya daga cikin lallausan cushion ɗin da ke ɗakin. Ta ce, "Ya kika tsaya a tsaye Kaltum, ke da ɗakin mijinki? Ki zo ki zauna mana." Kubura ta ce wa Kaltum tana mai nuna mata wurin zama. Gaban Kaltum ne ya shiga dukan uku uku lokacin da ta ji Kubura ta kira sunanta. Ba ta yi mamakin hakan ba don ta san za ta iya sanin sunanta daga bakin mijinta ko 'ya'yanta. Jiki ba ƙwari haka ta dinga taku kamar hawainiya har ta ƙaraso ta zauna. Kubura zare gilashin da ke idonta ta yi tare da ajiye shi a gefe, sannan ta ce, "Sannu da zuwa amarya Kaltum. Na san baki san ni ba, baki kuma taɓa gani na ba ko? Amma ai na san dai idonki ya san kima. Sunana Kubura, mata kuma uwar gidan Misbahu." Wani irin shu'umin murmushi Kubura ta yi kafin ta ci gaba da cewa, "Ina so ki iya takun ki, kar ki yi tunanin kin zo don ki mallaki gidan nan ne. Bari ki ji, aurenki ma da ban so ba, da bai kawo yanzu ba, da tuni ya zama tarihi. Na san duk wani shiri da kuke yi ke da mahaifiyarki. Zuwan ku gurin malamin Jibiya, irin kashe kuɗin da kuka yi kafin kuka yi dace da irin abubuwan da ya baku na ganin kin zo kin juya min gida, ke hatta yawon malaman da kuka yi kafin ku dace duk a tafin hannuna yake." Dariyar gefen baki Kubura ta ci gaba da cewa, "Wai ke amarya ko? Sati ɗaya kenan baki san miji ba, bai san ki ba. Wannan auren soyayya ne ko auren haɗi? To wannan duk yana cikin tsarin Kubura. Bayan ke ma akwai wacce, ko in ce masu zuwa. Ina nufin aure zai ƙara. Saboda haka ki iya takunki, ni ba kya gabana. Idan kuwa kika ce za ki shigo gonata, shakka babu za ki zama tarihi a doron ƙasa. Ni ce Kubura, gidan Musbahu gidana ne, wannan kuma yankina ne. Ina so ki riƙe wannan." Har ta miƙe sai kuma ta koma ta zauna tare da cewa, Na ce marin da na yi miki kar ki ɗauka ko neman magana na zo yi. Ke ba ki yi matsayin da zan yi da ke ba. Hasali ma kamar yadda na gaya miki ba kya gabana. Kuma kar ki yi ƙoƙarin shiga gona ta, ki tsaya a matsayinki. Arziki dai kika zo dangwala ko? To shikenan, ina miki maraba. Na miki ne saboda gobe ki san yadda za ki yi magana da manya. Bana tunanin ni da yankina sai na nemi izinin shiga.
Mai abu ne da abin shi maganin a kwaɓe shi. Sannan magana amarci, ni na hana komai ya wakana a tsakaninki da mijinki saboda ina so ki ɗan san ko ni wace ce da kuma abin da zan iya aikatawa. Amma yanzu da na shigo na ganki, sai kuma kika bani tausayi. Saboda haka zan baki dama. Amma fa yau ina son ki sani duk wani shirinki ba zai yi tasiri ba, sai dai ko zuwa gobe. Zan duba in gani. Idan kuma kina ganin kamar ba haka ba, za ki iya jarrabawa. Ki ga idan haƙarki za ta cimma ruwa. Fitowar Daddy daga toilet ne ya sa Kubura tsagaitawa. Nufo shi ta tare da rungume shi tana faɗin, "Na yi kewarka sosai, Daddy." Shi ma Daddyn rungume ta yi cikin murnar ganinta tare da cewa, "Ni ma haka, my wife." Janye ta Daddy ya yi daga jikin shi tare da cewa, "My wife, ki yi haƙuri, na yi miki wani laifi, ni ma ba don ina so ba." Murmushin jin daɗi Kubura ta yi tare da nuna Kaltum alamar akan wannan kake magana. Gyaɗa mata kai yayi alamar i. Buɗe baki Daddy ya zai yi magana, Kubura ta ɗora hannunta akan bakinsa. Tana mishi wani kallo cikin ƙwarewa ta ce, "Ba sai ka yi magana ba." Ta sake rungume shi ta yi mai raɗa a kunne. "Daddy, in dai wannan ne kar ka damu, na riga na san komai a kai." Mai da dubanta ta inda Kaltum ke daskare a zaune. Kai ka ce an dasa karas, ko motsin girki ba ta yi. Murmushin mugunta ta yi mata sannan ta mai da dubanta ga Daddy ta ce, "Ina ga ka fara kimanta mata daga gobe, ban ce kuma ya wuce iyaka ba." Godiya Daddy ya mata sannan ta nufi inda Kaltum ke zaune. Rungume ta ta ɗanyi tare da bubbuga bayanta tana cewa, "A sha amarci lafiya. Ina fatan zuwa yanzu kin gane kuyanga ko an ‘yanta ta bata isa ta kamo matsayin takalmin banɗakin uwar gajiyarta ba, saboda haka ki kula." Sai da safe ta yi musu sannan ta wuce abinta tana kwasar dariya da ita kaɗai ta san ma'anarta. Kusan ranar Kaltum baccin baƙin ciki ta yi. Da a iya gajeren tunaninta bata san Kubura ta kai haka ba. Sai yanzu take gasgata lalle ita ɗin hatsabibiyar gaske ce. Ta yi iya bakin ƙoƙarinta na ganin Daddy ya kwanta da ita a wannan daren sakamakon wani maganin mallaka da ta yi amfani da shi, amma ina, abin ya faskara. A dole ta haƙura ta ƙyale shi ba don ta so ba. Allah Allah take kawai gari ya waye ta kira mahaifiyarta Hajiya Kairi ta sanar mata komai. Don iya tsorata Kaltum ta tsorata da Kubura. Maganganun da ta gaya mata su kaɗai ke mata reto a dodon kunnenta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.